Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, suna na Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Tun Kafin Aure, wanda yake zuwa muku duk ranar Juma'a. Wallafar Fatima Bello. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Hafsi a tsorace ɗago ido. Wallahi ban faɗa wa kowa ba. A'a, kwantar da hankalinki, ai tambayar ki ne. Mun yi shawara da su Rufa'i ne, ya ce zai je har Kano ya samu babanki ya sanar da shi. Domin idan akwai cikin nan, dole mu tsaya yarinyar ta haihu mu karɓi ɗan. Gashi ma dai ana tunanin gara su yi aure saboda gori nan gaba. Ko kaɗan ba haka muka so ba, amma ba za mu yi wata ɓarna ba don mu ɓoye wata. Idan har kin san ba za ki iya zama da Junaid ba a haka, kada ki ji kunyar sanar da ni. Ta ɗan gyara zama. Na san iyayenki ma ba za su taɓa yarda ba, kuma ba zan ga laifinsu ba. Ko ni ce, abin da zan yi kenan. Duk maganganun da Hajiya take, Hafsu ta gane so suke su ji ko za ta buƙaci a raba auren. Ko kaɗan ba ta so iyayenta ma su san maganar. Ai idan aure ya mutu, wani kashin kazar za ta shafa wa kanta. Dama Ummati ta faɗa mata a group ɗin WhatsApp babu irin abin da ba a faɗa ba a kansu. Da masu zagi da masu kiranta karuwa ma. Ai aure rufin asiri ne gare ta sosai. Ɗan murmushi ta yi cikin kunya ta ce, Hajiya, insha Allah zan zauna. Har ranta ta ji daɗi kuma ta yi mamakin saurin amincewar Hafsi. Allah ya miki albarka, ya ba ku rayuwa mai albarka duniya da lahira. Ta kama hannayen Hafsi ta riƙe, mun gode sosai, kuma zan ƙara jan kunnensa akan neman lahira da gudun duniya. Har hawaye Hajiya ta yi, ta ce, bari na tashi na sanar da su Salma don su kunyar ki ma suke ji. Ba ki ga baban naku bai neme ki ba, ya ce bai san yadda zai yi ya kalle ki ba ne. Ranar da Hafsi ta cika sati, su Nafisa suka zo gidan za su yi ne. Hira suke sosai da Hafsi, kamar sun daɗe da sanin juna. Suna nan zaune Junaid ya shigo ɗakin, rabon da su haɗu tun a ɗakin Hajiyar dangi. Wata doguwar riga ce fitet a jikinta, kanta ba ɗan kwali. Nabilan Nafisa tana ta jagwalgwala mata kai, wai za ta mata kitso. Yana yin sallama, ta yi saurin sunkuyar da kanta. Sis, ina ta neman ku an ce min kun zo. Sai Emeka ce ta ce kuna nan. Hamida ta ce, ai yanzu mu Hafsi ce yayarmu. Ka zama ɗan karo ko yaya? Nafisa ta ce, Hafsi, baki gaishe shi ba. Kafin ta amsa ya ce, ƙyale ta, bashi ta ci. Nabilatu na, ke ce kike ja min kan matata haka ko? Ku kuma duk kun ƙyale ta sai ta tsige mata gashi? Dariya duk suka yi. Ka ji mai mata. Don ma ka yi sa'a tana mata gyaran gashi? Ya ce, na san dai kara kike musu. To ba a yi wa dangin miji haka, sai su raina ki. Filo Nafisa ta jefa masa. Sannu kanwa uwar haɗi, tun yanzu za ka fara nuna hali? Ke Hamida, ɗauko min ‘yata mu tafi, kai kuma ka zauna ka gyara mata. Nabila sai ihu take da Hamida ta ɗauko ta. Ni ku cika ni anti, tana yi tana dukan Hamida. Sai a lokacin ta yi magana, don Allah Hamida ku ƙyale ta. Ganin ba su saurare ta ba, ta ɗauki hijab ɗinta za ta bi su. Kafin ta gama sun fice har sun rufo ƙofar. Suna fita har da tafawa. Bawan Allah ya Junaid duk ya zama abin tausayi. Ƙiri-ƙiri an ƙi kai masa matarsa gidansa. Nafisa ta ce, na san fushi su momi suke yi, amma ai za su bari ta koma. Ko ba komai yanzu da kuɗi Junaid ba zai ƙara bin wasu matan ba a waje. Abin da ya wuce kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin ya Allah. Hannun ƙofar ta kama, amma saboda yadda take hanzarin fita, sai ta kasa buɗewa. Hijab ɗin ma saboda ƙarar jan ƙofar da Nafisa ta yi ba a daidai ta saka shi ba. Duk abin da take idanuwanta na kansa, don tsoro take kada ya ƙaraso inda take. Wani irin kallo ya ringa yi mata, ko ƙiftawa baya son yi. A hankali ta ga yana matsowa inda take, cikinta har wani sauti yake bayarwa saboda yadda ta kiɗime. Da ƙyar ta iya cewa, ni fa bana son kallo. Bai dakata ba da tafiyar, sai da ya zo gabanta. Da za a taɓa ƙirjinta, Sai an ji bugun da zuciyarta take da sauri da sauri. Hannunta ya kama ya jawo ta ciki, ya zaunar da ita kan kujerar gaban dress mirror. Ji yadda jikinki ke ɓari kamar kin ga wani dodo, ko irin kin zo yi min sata na kama ki. Yadda yake magana ne ya sa ta ɗan guntun murmushin yaƙi. Shiru tai tana tsoron kada Hajiya ko Momi wani cikinsu ya shigo ɗakin, tunda suna shigowa kullum. Ganin yana neman cire mata hijab, ta fara ƙoƙarin riƙewa. Ya kalle ta ya sha kunu. Wai ni da jikina ki ringa rufe min? Sai an yi magana ki ringa wani abu kamar wata malama. Ta zumburo masa baki. To yanzu me kake so a yi? Da fara'arsa ya ce, ki cire na gyara miki gashinki. Ko baki ji me sista ta faɗa ba? Ta yi masa fari da ido. Ai da ka sani, salon ka buɗe sai ka ringa gyaran gashi. Gaba ɗaya ta ruɗa shi da yadda ta yi masa fari da ido har ya kasa magana. Tana ta surutu ita ɗaya, sai gani ta yana kici-kicin cire mata hijab. Ihu ta fara masa, wallahi idan ka matso zan buɗe murya. Ganin duk a tsorace take, yayi dariya. Duk wanda ya shigo taimakon ki sai ya taya ni cire miki hijab ɗin. Bari ma na kulle ƙofar. Kin san leƙen ɗakin newlywed hatsari ne. Yana zuwa bakin ƙofar duk cikinta ya gama ɗurar ruwa, sai kawai ta ga zai fita daga ɗakin. Take care, Hafsisi, Hafsisi. Murmushi ta sami kanta da yi bayan ya kulle ƙofar, ta faɗa gado ta kwanta. Hajiyar dangi suka gani a ɗakin Momi suna ta hira. Suna zama, Momi ta ce, dama jira nake ki fito Nafisa. Lafiya dai ko Momi? Ta tambaye ta. Eh to, wannan abokiyar taki nurse nake so ki kira ta zo gida ta yi wa yarinyar can test a tabbatar da cikin. Hamida ta ce, Momi, ana yin scanning fa, da shi ake faɗar EDD. Nafisa ta buge mata baki. To banza, wa ya faɗa miki muna son mu ji lokacin haihuwar? Hajiya ta ce, kun ga, ni ku nutsu, idan kin je gida ki faɗa mata ko zuwa gobe ne sai ku zo tare. Amma abin da Hamida ta faɗa gaskiya ne, idan an yi mata gwajin sai a yi scanning ɗin. Nafisa ta miƙe, bari na je na faɗa musu don su zauna cikin shiri. Hafsi tana fitowa za ta ɗakin Momi, ta ga Nafisa tana tahowa daga ɗakin su Tili. Hannunta Nafisa ta ja suka shiga wani ƙaramin falo. Suna zama Nafisa ta ce, Hafsi, what do you think of Junaid? Ƙasa ta sunkuyar da kanta, tana jin nauyin Nafisa sosai, don ma ita ɗin tana da wayewa, ta iya jan mutane a jiki. Ta ɗan taɓa ma Hafsi kafaɗa, ina jin ki ƙanwata. Jin ta sake yin shiru ta ce, na san Junaid ya taɓa rayuwa mara kyau irin ta 'ya'yan masu kuɗi, marasa kwaɓa, amma duk irin halayyarsa he is not a rapist. Kuma a irin ji da kansa na da fa ba na yanzu ba, ba zai kula mai kati ba. Ko da wasa ba mu yi tunanin zai yi aure ba nan kusa, amma sai gashi yana ganin ki ya canza sosai. Banda digiri yana da masters har biyu, amma ya ƙi aiki sai kashe kuɗi. Sai gashi jiya Alhajinmu ya ce ya yi masa maganar yana son fara aiki. Hannayen Hafsi ta kama, ki daure ki zauna da shi don Allah, na tabbatar he will be a better person. Ganin Nafisa na hawaye, Hafsi ta soma kuka ita ma. Cikin kuka ta faɗa wa Nafisa abin da ta ji daga bakin su Tili. Murna Nafisa har zuci ta ce, kada ki faɗa wa kowa, da sannu asirinsu zai tonu. Scanning zan kai ta, shegiya gayyar tsiya. Har suna da guts ɗin shigowa gidan nan? Daga nan suka zauna suna tattauna yadda za su yi. Ƙarshe Nafisa ta ce, idan kin amince zan yi magana a kai ki gurin mijinki. Dam zuciyarta ta yi don tsoro. Washe gari da safe Nafisa ta zo da Mariya nurse. Ita ta yi musu jagora zuwa ɗakin su Tili. Sanato Rufa'i tun da suka zo gidan zama ya gagare shi, ko kaɗan baya ƙaunar haɗuwa da su, gashi ba zai iya korar su ba har sai sun ga yadda al'amarin zai kasance. Tun daren dama Tili ta gama tsorata. Rosie ta ce, ki kwantar da hankalinki, ni fa abun irin wannan baya tsorata ni, za mu samu mafita cikin ruwan sanyi. Ko da su Nafisa suka shiga ɗakin, a kwance suka tarar da Tili. Rosie tana rirriƙe ta tana ta amai, laulayi dai kamar gaske. Nafisa ta kwantar da kai gefe, dama bata sanar da Mariya ainihin alaƙar su ba, ita ko sunansu ma bata sani ba. Ta yi mata kallon banza, ki tashi za a yi miki test. Rosie ta yi kalar tausayi, to bari na taimaka mata ta gyara jikinta. Mariya ta ce, ai fitsari kawai nake buƙata ma, idan kun shiga ga wannan robar. Ta miƙa mata irin sample bottle ɗin asibiti, sai ku kawo min a ciki, kaɗan ma ya isa. Nafisa ta ce, ki yi mata na jini kawai, an ce ya fi nunawa. Nan da nan suka haɗa ido a tsorace. Tili ta fara hawaye, don Allah ku yi haƙuri, ba na son allura. Nafisa ta ce, ke da za ki haihu, me abin tsoron allura? Mariya ta ce, Ki bari kawai mu yi na fitsari, idan bai zama clear ba sai na ɗibi jinin. Rose ce ta kama ta tana tafiya a hankula har suka shiga toilet suka rufo ƙofar. Tili ta gyara jikinta tana tsaki. Ta sassauta murya. "Kin ji waccan yarinyar, wai blood test. Idan ta shiga hurumi na ba zan mata ta daɗi ba." Rosie ta rufe mata baki. "Sai an ji mu, ungwani." Ta miƙa mata robar da ta cika ta da fitsari. Kamar ta riƙe kashi, haka Tili ta karɓa ta fito ta ajiye a gaban Mariya. Duk suna kallo ta saka PT strip ɗinta a cikin robar ta fito da shi ya nuna layi biyu, alamun ciki. Mariya ta ce, "Ai kin ga ma Nafisa, ya nuna, ba sai mun yi na jini ba." Nafisa a ranta ta yi kwafa, dama tun da suka shiga toilet tare ta san akwai abin da za su yi. Ta kalle ta har da ɗan guntun murmushi. "Sannu, Allah ya raba lafiya. Yanzu gobe zan kai ki asibitin da nake zuwa sai a yi miki ultrasound. Gara mu gani, kila ma biyu za ki haifa mana." Nafisa dai dariya da take har da mugunta. Suka fice ita da nurse. Suna rufo ƙofar, Tili ta ce, "Na shiga uku, ya zan yi Rosie? Gobe asiri na zai taunu." "Kwantar da hankalinki kamar tsumma a cikin randa. Wannan ƴar ƙwailar matar tasa za mu ƙullawa. Idan zai aure ki, ai gara ki zauna ba kishiya mu ci karenmu babu babbaka." Talatu. Suka tafa sannan ta ce, "Akwai ɗan taimakon daga gurin malam fa. Sunansa maƙale mata. Idan lokaci ya yi zan baki ki yi amfani da shi."
Sanato Rufa'i ran shi duk a ɓace da aka sanar da shi result ɗin test ɗin. Ya kalli Hajiya, "Ni yanzu ya zan yi da Hafsatu? Duk irin abin da ya faru kafin a bashi aurenta, gashi kuma ba a je ko ina ba, rayuwarsa ta baya tun kafin ya yi aure tana dawo musu." Hajiya ta ce, "Ni dai idan za ka ɗauki shawara ta Rufa'i, ka bari yarinyar nan ta tare. Kullum mu kwana mu tashi da ita, bata san makomar aurenta ba. Ai kaga ba daɗi. Irin wannan ne idan iyayenta suka sami labari sai lamari ya ɓaci fiye da yanzu." Momi ta ce, "Anya Hajiya, a bar shi da 'yar mutane kuwa? Ba fa kowace mace bace za ta yarda ta zauna da mutumin da yake da ɗa a waje ba. Wata ko ɗan kishiya ba ta so bare ɗan kafin fatiya." Sanato ya ce, "To ku ba ni zuwa wata Asabar ɗin sai a kai ta. Ki sa su Hamida su tambaye ta irin kalar motar da take so ma." Ya ɗan yi tsaki, "Yaron nan bai min adalci ba wallahi. Gara tun da sauran mutunci na na je har gida mu yi magana da babanta." Zaman ɗakin duk ya ishe ta, tana ta canza tashoshi babu wani abin kallo. Ta miƙe ta ɗaga labulaye tana kallon waje. Tun jiya da su Nafisa suka zo da nurse bata sake fita daga ɗakin ba. Nafisa dai ta faɗa mata za su dawo ta kai ta scanning. Tun ɗazu take jiran zuwansu ko ta sami abokin hira. Su Momi suna iya ƙoƙarin su wurin ɗebe mata kewa, sai dai kuma suna cikin damuwar maganar cikin nan. Tana ɗan tunaninta ne ta kalli ƙasa suka haɗa ido da Junaid. Wani abu ne ya ratsa mata zuciyarta har ƙafarta. Murmushi ya yi mata, ta yi saurin sakin labule ta koma ta zauna bakin gado. Me yasa take saurin rikicewa ne akan Junaid? Abinda take tambayar zuciyarta kenan. Me yasa za ta masa rowar kyakkyawar fuskarta? Su Hajiya suna mishi gashin kuma. Gashi kuma yanzu yana cikin jin daɗin kallon ta ta gudu. Girman laifinsa ya sa ya danne zuciyarsa, bai dami iyayen nasa akan a bashi matarsa ba. Ita ma yana jin nauyinta sosai a ransa. Ina amfanin baɗi ba rai? Ƙaramar yarinya tana masa kwarjini saboda ya zubar da girmansa a waje. Ga su Rose sun yi kane-kane a gidansu. Fasa shiga gidan nasu yayi ya koma main house. Ma'aikatan gidan suna ta gaishe shi, ya haye sama da sauri. Addu'a yake kada kowa ya gan shi a hanyarsa ta zuwa ɗakin Hafsi. Rubda ciki tai tana karanta wani littafin tarihin annabawa da Hajiya ta bata, ta ji an buɗe ƙofa. Duk a zatonta Nafisa ce, ta yi saurin juyawa, "Babbar yaya, ina ta jiran ki tun ɗazu, yau ba ni da ɗan." Kallon da yake mata bayan ta juyo ya sa ta yi shiru. "Ya za ka shigo min ba sallama? Ni da ɗakin matata har sai na yi sallama?" Ya ƙara kallonta. Ita duk kayan jikinta suna mata kyau. Ɗinkin yau ma riga da skirt ne fitted, sun yi mata kyau sosai. Abinka da 'yar maman tela. Ya jawo kujerar dressing mirror, "Banda gulma, duk wannan kwalliyar ki ce babbar yaya kike jira? Faɗa min gaskiya dai. Ni kika yi wa wannan kwalliyar ko?" Bargo ta jawo ta rufe jikinta da sauri. "Ni ba kai na yi wa ba." Kan gadon ya dawo ya zauna gefenta ya rage murya. "Are you sure? Har fa zuwa kika yi bakin window don na ganki kuma na ganki." Daga cikin bargo ta ce, "Ni Allah ba kai na yi wa ba." Ji ta kamar ya tashi daga kan gadon, sai dai kuma har fuskarta ta rufe. Ya ce, "Mala'iku na jinki, kina cewa yar mijinki kike yi wa kwalliya ba shi ba."
Yau littafin ki sai ya cika da rubutu, amma fa daga na hannun hagu. Muryar nan ta shagwaba ta fara yi, "Ni ba haka nake nufi ba." Kafin ta ƙarasa magana, ta ji ya ɗaga bargon daga wurin ƙafafunta ya shigo ciki. Hannuwansa ya sa ya danne duka side ɗin don kada ta buɗe. Tuni idanuwanta suka raina fata. They were so close, suna shakar numfashin juna. Ya kashe mata ido ɗaya. "Ina jin ki, wa ma kika yi wa wannan kwalliyar? Ki faɗi abin da nake son ji sai na fita salin alin." Kanta a ƙasa ta ce, "Kai malama, ni ban ji ba fa." Ta sake cewa, "Kai a hankali, bari na sake matsowa kusa, ƙila zan fi ji." Da ƙarfi ta ce, "Kai na yi wa." "Good girl, to ki ɗan bani chance mana na yaba kwalliyar." Bata ankara ba ta ji ya jawo ta ya rungume, yana shafa mata gashi a hankali. Wata ajiyar zuciya yayi, "Hafsi, Hafsi, ki taya ni addu'a, yau na yi interview har biyu ta neman aiki. Na san na yi laifi da yawa, shi yasa su Mommy ba su da time ɗina, amma don Allah za ki zama friend ɗina kuma special advisor ɗina." Ɗago kanta ta yi masa murmushi, "Eh, thank you so much." Ya miƙe, "Yau za ki min girki?" "Ban iya ba," ta ba shi amsa. "Au, kin manta da mala'iku ne?" Ita ma miƙewa ta yi, "Na iya, me za ka ci?" Kallonta ya sake yi, "Gaskiya kayan nan naki fa suna, ko da yake ba komai, ki dai rufe jikinki kafin ki je kicin ɗin. Indomie da ƙwai nake so, ina son ta sosai. Idan kin gama ki kira ni." Wayarta ya ɗauka ya sa mata number ɗinsa. Duk ta tsufa, amma daina yayin irinta. Ita ma Gwaggo Zainab ce ta siyo mata irin second hand ɗin nan. "Ki taho da shi ɗaki, zan zo na karɓa." "To," kawai ta ce ya fita. Ta yi tsaki, me yasa idan ta ga Junaid take zama wata wawuya ne, ko ɗan jan ajin nan sai ya nemi gagararta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.